Ƙungiyar Wadata Advocacy Center tare da haɗin gwiwar gidauniyar Makata da gidan rediyon Najeriya Fombina FM Yola sun shirya taron tattaunawa domin zaƙulo hanyoyi da za a bi domin magance matsalar cin hanci da rashawa da ma baiwa kayayyakin gwamnati kariya, kasancewar na al'umma ne, da ma wayarwa al'umma kai dangane da haka. Taron wanda ya gudana a nan Yola, fadar gwamnatin jihar Adamawa. Malam Zubair Abdulra'uf Idris shine ma babban daraktan ƙungiyar ta Wadata a Najeriya, ya yi ƙarin haske.
Abubuwan da suka shafi zamba, cin hanci da kuma yadda al'ummomi za su taka rawa a wannan fanni. Hakika wannan cibiya ta Wadata wanda ke ankarar da jama'a akan illolin cin hanci da rashawa, tare da haɗin gwiwan rediyon tarayya, wato Fombina FM da ke nan Yola, tare da gudunmuwar gidauniyar MacArthur wadda take a ƙasar Amurka, suka shirya wannan taro a yau a Jimeta Yola. Babu shakka, idan mun duba yadda ake wato ake wadaƙa da kadarori na gwamnati ko kuma waɗansu gine-gine ko hanyoyi, wato abu ne wanda ya kamata a ce al'ummomi sun kasance a sahun gaba wajen hana cin hanci a
Babban manajan gidan rediyon Najeriya Fombina FM Yola, Alhaji Dahiru Garba Muhammad, ya gabatar da jawabi a wurin taron.
Shine wani shiri da muke gudanarwa da ake kira Gita da Fulatanci. Wannan anti-corruption program ne. Ina son ɗan yi relating ɗin wasu daga cikin abubuwa a special edition na wannan program ɗin, wasu daga cikin episodes na wannan program ɗin da ainihin lecture ɗin da shi Professor Bashir ya yi mana a yau. Wannan program ɗin aikinsa ya zaƙulo matsaloli ne wanda suka shafi cin hanci da rashawa da kuma wasu abubuwa wanda ba su dace ba al'umma, domin zaburar da al'umma, domin kuma neman gyara. Ɗaya daga cikin abin da ya sa muka ɗau wannan topic ɗin, safeguarding public infrastructure against corruption, shine akwai episodes akalla biyu a kwanakin nan da muka yi na wannan program ɗin. Ɗaya shine akwai wata primary school a nan Yola Town, Bole Primary School, wanda wani ɗan majalisa ya yi donating ɗin kujeru a matsayin constituency project ɗin shi. Sai members na wannan community ɗin suka yi discovering cewa kujerun da aka yi donating ma makarantarsu domin amfanin 'ya'yansu, an shi wannan headmaster yana ba da wannan kujeru renting nasu a wajen biki. So sai suka kwarmata mana wannan labari, muka yi program a kai, wanda kuma a dalilin haka an yi suspending ɗin wannan headmaster.
A nashi jawabin, wakilin babban daraktan hukumar wayar da kan al'umma ta ƙasa, wato NOA, Richard Bala Ɗangari, ya bayyana cewa cin hanci da rashawa abu ne da yake yi wa al'umma illa matuƙa, don haka ya zama wajibi a ɗauki dukkanin matakai da suka dace domin magance matsalar baki ɗaya.
Corruption is truly a serious problem. Corruption has been a major factor that has been ravaging our presence and is also stealing our future.
Mrs. Sarah Nathan, shugaban mata na ƙungiyar 'yan kasuwa na yankin Arewacin Najeriya shiyar jihar Adamawa, kana mataimakiyar shugaban ƙaramar hukumar Yola ta Arewa, fadar gwamnatin jihar Adamawa, ta bayyana godiyarta tare da jin daɗinta dangane da shirya wannan taro, inda ta yaba wa waɗanda suka shirya wannan taron wanda ya zo a daidai lokacin da ya kamata. Ta ƙara da cewa.
Ya ga wannan koyaswa da muka samu wa jama'a. Mu gaya wa mutane, mu wayar wa mutane kai akan cin hanci da rashawa. Mu wayar wa mutane kai. Tsakani da Allah, mu ma muna yi kafin nan kama kira gwamnati ko wani daban. A layi ana corruption. Simple layi, kamar mu ce ka je verification, layi a banki, a layi a MTN layi, a ko'ina ana corruption, ko ta wani gefe, ko awon shinkafa a kasuwa, ko mene, sai ka ga ana corruption.
Babban bako mai jawabi a wurin taron, Farfesa Bashir Aliyu, malami a Jami'ar Modibbo Adama da ke nan Yola, ya bayyana irin mahimmancin kula da ƙaddarorin gwamnati da kuma kaucewa fadawa cikin cin hanci da rashawa domin samarwa al'umma yanayi mai nagarta da kuma adalci.
For each budget cycle in the world, over $1 trillion is lost as a result of corruption. So corruption has been the major primary reason behind countries in developing fast. The moment ƙasa ba corruption da yawa, ƙasa za ta haɓaka, za ta cimma development at a very, very fast rate. Mai yawa mun sai muka gama abu mamaki ne in aka ce in the next 5, 6 years ba hanyar da cikin
A jawabinsu daban-daban, wakilai da suka hada da na kwamishinan 'yan sanda, ICPC, masu bukata na musamman, hakimin Karewa da kuma 'yan jarida, dukkaninsu sun bayyana gamsuwarsu dangane da shirya wannan taro, tare da yin fatan wannan taron zai zama silan daƙile matsalar cin hanci da rashawa a tsakanin al'umma baki ɗaya. Alhassan Haladu, labaran.